Damuwa Oriya Katako.
Ato, ka je kawai.
Ni za ki wa cin mutunci, Oriya Katako?
A ba zan baka basi ba.
Ba damuwa, dama ai akwai aikin dama na ɗauko za a gidan nan.
A je sai an jima.
Ba matsala, dama zan ja wata ƴar kwata. Kin ga daga can?
Okay.
Nan ta nufa. Kin ga ɗakin nan automatically gaba ɗaya tashi za ta yi.
Eh, baka gane wannan ba ne ko a daki na ne ai.
Ɗakin ki da shi kika taho daga Ogbomoso?
To ba rami, menene ta kawo rami?
Babban rami kuwa Allah ya kawo shi tunda ke kika nema ki ban bashin shine zaki yi min cin mutunci?
Ah.
Eh?
Hajiya, to saya zan baka basi amma da sai ready. Ka san wata yana nan yana zuwa ko? Kuma zan baka 3,000 kuɗin kaya.
Kuɗin haya, eh, haka ne, haka ne.
To yanzu na baka shinkafa da wake sai a sire sai a cikin kuɗin haya naka. Eh?
Ina ruwanki da kuɗin haya ta? Au zamiya zaki min?
Eh.
Oriya Katako.
Soki ne ya nema maka.
Oriya Katako.
Eh?
In ba za ki bani bashi ba kawai ki tashi daga gidan nan. Ni zan yi kwata kawai. Ki fara neman gida tun daga yanzu, Oriya Katako. Ni za ki wa iskanci.
Hajiya.
Ni za ki wa iskanci. Oduduwa ma ya ci kan karan ya ci kan ubansa. Aikin banza aikin wofi. Kun zo kun lalata ƙasa kun dawo mutane da iskanci. Tashi zaki.
Laifina ne da ban je Ogomoso ba. Da ya je Ogomoso, Hajiya ba za mu yi haka da ita ba. Ina tunani wannan Hajiya. Sai na kai sunan su Ogomoso. Sai an musu asiri ya raba su da wannan gida. Amma fa Hajiya ya fi ni balaki. Hajiya mana ba bai take ka haka ba ka saya mana ina.
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba, a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Ke?
Wallahi ko a raba daidai ko kuma in je in gaya wa Hajiya.
Atika, kin ga yanzu wannan tunda Allah ya riga ya kaddara haka, yanzu kowa Allah ya riga rubuta yana da rabo a cikin wannan kuɗin.
Rabon wahala.
Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai ta ɗau tala goma ɗau goma ta ɗauki ɗau goma.
Wato ni da sata ko da
To ya zaki? Ya zaki dama haka take, in wani ya sata wani kuma sai a yi ci duka. Kin ga yanzu ke kin sato, ke zaki ci dukan ki kuma. Eh sosai.
Ayyo, kuɗi za ku ci ko?
Ah. Miƙo nata.
Ni kuɗin ne ma na ji ya rage na. Tsaya, tsaya in ƙirga sauran, tsaya tsaya.
Haka za ki miƙo, miƙo mata.
Anya Hajiya, kuɗin nan baki cuta a cikin su ba kuwa?
Na talla miki mari, ni zan miki cuta a cikin kuɗin wata 30,000?
Eh to.
Bata, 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 ungo.
Mai kyau, kin ci kuɗin wahala wai.
Ke ma Allah ya taimake ki. Rabanki ya tsaga, ƙirga, rabanki ya tsaga.
Kai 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 kai. Irge.
Yanzu dai.
Anti Sara.
Yanzu dai Atika.
Kuɗi sun cika.
Atika. To yanzu dai kun ga wannan magana dai. Mu uku aka santa a cikin gidan nan. Idan ta fasu to fa dukkan mu za mu gane shayi ruwa ne.
Za ku gane.
Za mu gane ne, kowa sai ya gane.
Ana irga kuɗi.
Kowa ai kin ci kin ciwo alaƙaƙai. Kin ci kin ci alaƙaƙai, kin ci kin ci alaƙaƙai, na ci na ci alaƙaƙai. Idan ta tashi wallahi kowa ta tashi. In mun rufa kanmu asiri to mun rufa kanmu asiri.
Ku dai rufa wa kanku asiri.
To.
Ni dai kuɗi na ga ana rabu.
Ko ni a matsa min daga bakin ƙofa, Atika. Allah ya kiyaye hanya.
Wayo. Wai wai wai. Biredi baban ganda. Kun ciwo kanku bala'i da masifa. Ni da ɗauko kuɗi, ku da cinye kuɗi. A raba 10,000 goma. Na rantse da girman Allah kun san halina. Sai na jefa ku cikin masifa ku da bala'i. Kai? Ni za ku yi wa haka? Har da ke mai kyau? Wai, wayo. Ku jira zuwa na.
Kin ga murmuran da yake faruwa daga cikin gidan nan kuwa?
Ina wancan ma yankin taya abun
Ina kuɗin da aka sata na Hajiya? Eh, yanzu shine ake ta kes ɗin a cikin gidan nan.
Wanda shi yasa na ga waccan barista wannan Kiristan nan ba.
Ta zo kuma kin san Hajiya bata iya turanci ba. Ita kuma wannan baristan turanci ta iya, bata iya Hausa ba, Kirista ce.
To yanzu ya Kuma
Ke dai akwai kallo. Ai faɗan da ake kar ma fa Hajiya ta fito ta same mu a cikin gidan nan. Tunaninki a waye ne ya saci kuɗin nan?
Ya zan sani ni kuma.
Ni fa na fi zargin wannan yarinyar fa.
Ni ma dai ina ga ita ce ma. Amma wallahi kai.
Ke dai ki gum da bakin ki kada Hajiya ta ji.
Ina ni.
Saboda kin san mutane na ba su da mutunci.
Wala ina fa ba su da shi.
Mu dai kallo ne namu, in an tashi rigima a cikin gidan nan babu ruwan mu.
Kin ga ko shikenan sai a nemo mai translation, in wannan ta faɗa da Hausa sai a faɗa. A samu dai wacce ta iya turancin da Hausa a haɗa.
Ƙwarai da gaske. Idan ba haka ba wannan faɗan ba zai taɓa ƙarewa ba.
Ina fa.
Ita ma yarinyar nan me kai ta da ɗaukan kuɗin Hajiya?
Ni ma dai ita nake zargi wallahi.
Kin san akwai cakwakiya daga cikin wannan zancen kuwa? Muna dai kallo gaskiya a cikin gidan nan.
Ko wannan matan fa
Suna ciki suna can suna kuskus ɗinsu.
Ke dai bari.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Hajiya.
Am.
Hajiya, ana ta zaune kenan.
Wallahi to ya za a yi.
An yi na lafiya, Hajiya?
Kalau, na fito ɗan sha iska ne.
Wallahi ai na hango ki na ce bari in ƙaraso, duk da alama Hajiya bata san me yake wakana a cikin gidan nan ba.
Me yake faruwa?
Hajiya kenan. Hajiya, abin da yake ban mamaki ne. Ke da gidanki wai sai in ga kamar baki san abin da yake gudana a cikin gidan nan ba. Ni fa gani nake kamar baki san me yake faruwa ba, Hajiya, a gidan nan.
Me yake faruwa?
Baki da labarin ya Abu ta buɗe tangame man ƙatoton restaurant? Ai dan ba zan kira shi da wajen abinci ba. Sai dai in ce restaurant. Kaji ake gididdibawa a girbe su, ga kunun aya, ga soɓo, ga lemuka, ga naman rago, rago fa take yankawa. Yanzu ai an daina siyan nama. Sai dai rago. Waje ya bunƙasa ya haɓaka. A kullum kwanan duniya tana samun sama da 150,000 a wajen nan.
Me?
Eh, 150,000, Hajiya.
Ya ko ni a wata gidan nan baya haɗa min 100,000.
To, ballantana ita ke da kika bata umarnin ta buɗe yar tirela ba, yar tirela kika ce ta buɗe ba?
Eh mana Karama ba.
To gashi waje an buɗe tankame mai duk an kwashe rabin gidan, ɗaki ma ki iya ginawa ki sa wata a ciki. Amma ta kwashe shi, kuma ɗan kuɗin da take baki na san ɗan ƙalilan ne.
Ɗan kaɗan ne kam.
To gashi ta buɗe ƙaton waje, ta zuba 'yan aiki, tana zaune, kin ga zaman nan da kike yi a haka a haka take zaune ita ma. Kawai ta zuba mutane, aiki ake yi, kuɗi ne suke shigo mata, ta yi fresh yanzu, baki ga yadda ta canja ba. Naga to ke mai gida ma bata sami irin waɗannan maƙudan kuɗi ba, sai wata wacce ta zo daga can can gefen gari ta zo ta kwakwashe kuɗaɗe. Mu muna zaune a nan, Hajiya, ke kina zaune ke da gidanki.
Wallahi.
Gwagwarmayar da kika yi akan gidan nan bata sani ba, duk ta zo amma ta yi ta wannan. Hajiya, na ce bari in zo in gaya miki, ni ba zan munafurce ki ba. Bari na zo na gaya miki, ko ke ce ki karɓi wajen nan ki ci gaba da sai da abincin nan.
Ni? A ni ba zan yi harkar tuwo tuwo ba.
Hajiya.
Ina tuwo tuwo ina.
Hajiya, ai ba ke zaki ba. Sawa zaki, ita ma ai 'yan aiki ta zuba.
Kin ga da Allah Dakata.
aiki ta zuba.
Oriye katako tana ɗan rage mu ɗan abincin nan, tana zuba min lashi. Ba yanzu ba girki nake ba, 'yan kajin nan 'yan waye, kin ga da ba na iya siya. Yanzu ka zubo min take, dan haka tashi ki tafi.
Hajiya.
Tashi ba ki tafi.
Ba fa ita take aikin da kanta ba. 'Yan aiki take sawa su mata. Kin ga yadda kike wannan zaman? Ita ma tana zaune take ba da umarni ta ce a mata. Ke baki fita kalar kuɗin ba? To
Dan haka a rabu da ita kawai, ita ci gaba da harkar ta ba komai.
Amma Hajiya, a tunanina ke yanzu kina zaune baki fa ake, ai ƙwararki ake yi. Ƙwararki ake, a cikin hakkinki ake ci. Yo ba dole ta baki ba, tana ci da hakkinki, gidanki ne fa. Mutanen fa naki ne.
Ba damuwa. Zan san me za a kai jiki, zan yi tunani.
Gaskiya ni gwara ki karɓa, ko 'yan wanke-wanke ne ni sai in dinga miki a wajen.
Za mu yi, zan yi tunani, ba matsala.
Hajiya, ai shawara don wajen nan ya bunƙasa. In aka ce ga kike yanda kike hajiyan nan kika samu wajen nan, ai sai dai umara. Sai dai ki ɗaga kawai.
Ba damuwa.
Hajiya, ai shawara.
Zan san me za a yi.
Yauwa, na san za ai akwai tunani, akwai kwanya zaman nan da kike yi, na san na tunani ne, Hajiya. Allah ya ƙara girma.
Ba damuwa insha Allah.
Bari na shiga ɗaki to ni, Hajiya.
To shikenan.
Sai ki dai shawara, Hajiya.
Ba ki da matsala.
Yauwa. Sai kin yi tunani.
Cibiyar Almubaraka ce
wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV
da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya da wanda na roƙe ka yanzu da wanda zan roƙe ka a nan gaba, ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3, duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi Za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Mace ce duk wanda ya ganta sai hankalinsa ya nutsu a kan santa.
Fata na dai yanzu ki amshi soyayya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ni ba na soyayya, amma ina ganin ta gaba ɗaya na jini, auren ta ma nake so yi.
Budurwa ta ce kuma ita nake so in aura.
Habibi, magana nake maka, tun ɗazu fa baka ci abinci ba. Shi yasa na je na dafa abinci na.
Ba zan ci ba, na ci. Dole ne, ba ki da hankali ne? Ce miki nan ina jin yunwa.
Brutai Nigeria Limited is now bounced back again with a new blockbuster web series, Kallo Ɗaya.
Idan dai ba Anisa za a ɗaura min aure ba, wallahi ba zan lamunta ba.
Ko kana so ko ba ka so, ko za ka rataye kanka ko za ka mutu da baƙin ciki, sai an ɗaura.
The day after day, when you sight one look too adorable for the woman, this is the consequences of starting. She is now a welcome to the wonderland of a woman to be illustrated. Kallo Ɗaya.
Ke baki san mijina ba ne? Za ki zo ce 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 kina tsaye kina magana da shi?
Kallo Ɗaya.
Raina fansa ne a gare ki Anisa, ban ki ban mutu a cikin.
Kallo Ɗaya.
Ya za a ina zaune a gabanka a matsayina na matarka, sannan kuma ka kafa ido kana kallon wata?
When you fall in the realm of one kingdom, a woman, when she started looking at you, there is way, no retreat and no surrender. Kallo Ɗaya.
Ga shi nan akan kishi za a kai ni gidan ɗan kanda, ni ban ma san waye ɗan kanda ba.
Story and screenplay, Musin Brutai. Producer, Musin Brutai.
Bola yana da manyan mutane ne waɗanda suka tsaya masa, kuma su suke sa shi yanayin duk irin wannan ta'addanci.
Gaskiya ba da izini na ba.
Ai kwara kowa a duniya ya ɓata ta ce a saka mata.
Kallo Ɗaya.
Wai Jafar shi zai sa hannu ya mari Sumayya?
Tabbas na san in dai har suka yi aure sai ta raba mu da Jafar, dan za ta mai da mu abokan gabarsa. To in dai da raina ba zan taɓa bari hakan ta faru ba.
And directed by Abdulhamid Abdulkadir Danjumai Kabuga and Musa Social Jos. Kallo Ɗaya. Subscribe on our YouTube channel, Brutai Kano TV. There you will stream your web series, and it will be streaming on every Wednesday, 8 p.m. Kallo Ɗaya. Stay back, women are dangerous. Stay back, women are not yet to be played with. Stay back, women are yet to be misery. Play back, women are chaos. Kallo Ɗaya.
Ta bani, ta bani, ta bani, ta bani, ta bani, na karɓa.
So da ƙauna na karɓa tun da kin guje min. Zuciyata ta ce sirri kin ɓoye min. Rai da buri.
Ke kuma me haka? Wannan wani irin wulakanci ne?
Yawwa. Na goge. Me ke cewa?
Wannan wani irin wulakanci ne? Zaki zo ki shigan mana abu.
Amma ina tunani mai kyau, bacci fa nake, ko zo ka sa mun waya, ko kunna MP ku tashe ni. Na fito na muku magana, na ce tun kafin in fito daga ban ɗaki ku bar min ƙofar ɗaki na, amma ku ci gaba, still na zo na same kuna abubuwan da ku ga dama.
To ke wace ce da zaki ce wai mu bar gurin nan? Ina da right ɗin da a cikin gidan nan kaf duk inda nake so zan je da abin da nake.
Na bi right da gudun Vespa. Na bi right da gudun Vespa. Kin gane ko? Right? A ɗakin nawa? Za ku zo ku min TikTok? Me yasa ba za ku je bakin ɗakin ku yi abin da kuke so ba sai nawa? Nawa ne kaɗai yake da gurin da za a yi TikTok, ko kuma me kuke nufi?
A nan nake so na yi, kuma a nan nake da ra'ayi, kuma a nan zan yi.
Bari ki jin gaya miki, ba uban da yake biya min kuɗin ɗaki, don haka ba uban da ya isa ya zo min jikin ɗaki ya kunna min MP yana min rawe-rawen banza, yana min kiɗe-kiɗen banza. Bacci nake so in shiga in yi, don haka ku bar min bakin ɗaki na.
Wai tsaya. Daga neman trending kawai zaki zo ki dame mu wai mu kashe miki ƙofar ɗakin ki, to gidan ba haya ake yi ba.
Baki wace ce ke? To ai ke baki kan yi magana da ke ba, saboda ke har yanzu ba gashin kanki kike ci ba, a ƙarƙashin wata kike. To don haka baki sa in miki magana ba. Ki bari idan kika fara cin gashin kanki kika kama ɗakin ki a cikin gidan nan, in yaso sai mu dinga sa insani da ke, kin gane ko?
To ai har gwara mu masu biyan haya. Wani kuma fa, ke kin zaci duk wannan abin da kike wa Hajiya kina shishige mata ban sani ba ne? Gwara ni zuwa nake in nemo in biya hayan, ke kuwa ai ina dan a barki ki zauna duk kike wannan fadancin. Ko an gaya miki ban san me kike ba?
An zo wajen, ai wanda da kika nuna min tun yanzu. Ashe bakin ciki kuke yanda muke ni da Hajiya? To insha Allah haka za ku gani kuma haka za ku bari tsakanina da Hajiya. Munafukan banza, munafukan wofi. Dama duk ku ne munafukan
A banza a wofi. Ni ba ni wayata.
Ai dole in baki bidiyo. Tsaya sai na goge. An isa mun.
Ba ni wayata.
A dole in baki, ba wayar ki ba da wayar da kuka aro.
Ke da baki da irinta.
Yawa a samu ayi gaba. Ayi gaba, ba za a zauna a background din can ba sai an zo mun bakin ɗaki tsaban neman masifa da bala'i. Ke dama haushin ki nake ji, na rantse da Allah idan na fara kulla miki murmura a cikin gidan nan mai kyau. Bakin ɗakin nawa in muku magana ku ci gaba, ina bacci ku tashe ni? Mu zuba ni da ku shege kafasa. Da ni kuke zancen. Zo kin ƙara ɓata min rai. To na rantse da girman Allah raki san da ni ke zance. Tsaban bala'i da masifa dole sai an sa mutum yayi hayaniya? Kai? To na rantse da Allah zan yi maganin ku. Za ku gane da kuke. A ta kace fa. Wallahi duk sai ana sa an kore ku a gidan nan, munafukan banza, munafukan wofi, yan zaman banza.
Hajiya, na kira ki ne domin mu tattauna. Domin kwana biyu na ga Hajiya kanta yana ja, kuma na tabbatar wannan ba basiranta ba ne. Ke ce, me sirrin abu? Domin na ga wata ƙabila ta shigo gidan nan tana bincike-bincike. Gidan za a siyar ne ko ya za a yi?
Ni kin ga ba abin da ya shafe ni da ke. Ni Hajiya nake ma aiki. Yawwa.
Kuɗi fa?
Eh?
Kuɗi fa?
Kuɗi kika ce fa? To, Hajiya dai tana ban 5,000, amma ke ban san me zaki bani ba.
Hajiya 5,000 kacal take baki. To ni zan baki 10,000.
Iye? 10,000? Ai ko zaki sha labari.
To an gama.
Kawo.
Ki kwantar da hankalinki. Barin shiga mutu.
Yawwa. 10,000 ne ko cif cif? Kware. Masha Allah. Eh, sun cika.
Ai ni An gama, ai ni idan zaki bani labari fiye da wannan ma zan baki.
sha labari.
To me ce?
Allah ko?
Me labarin?
Ki saurare ni. Ina zuwa.
A'a, haba baiwar Allah. Yaya haka? Ya kuma na baki kuɗi biki faɗa min labari ba, naga kuma kina tafiya.
Kin san ƙwaƙwalwa sai cikin dare take kwantawa ta yi lissafi. Ni tsakar dare nake nawa tunanin. Ki saurare ni.
Naki kuma kenan.
Eh.
Sai ka ce wata mai iska?
Ke dai ki saurare ni na gaya miki.
To ai shikenan, ni ai in buƙata na za ta biya. Za a bani labari. To ai mai sauƙi ne. Ina sauraron ki.
To shikenan.
Eh, ina sauraron ki. To ke kuma da hakan kika zo? To ai shikenan. Ai ko iska ce ke sai ne maganin ki. Ke ma sai ne maganin ki. Kwaɗaiciyan banza, sai ne maganin ki.
Ke. Ke, zo nan.
Gani.
Me naga kin zo wuciya kina ta wani leƙe na hada wani sunkuya kina kallo na.
Ni dai na ga abin da na gani, kawai na ga kin sauya ne shi yasa.
A'a.
Kuma abin ne ya ban mamaki.
A'a. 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 Ikon Allah, ikon mai raba ido da hanci. Yanzu ko munafincin ma da yake cikin gidan nan har ya fara wuce kan kowa ya dawo kaina. Ba ni da dama in canja sutura a cikin gidan nan.
To Allah ƙadiran wa maridan wa aliman wa hayyan. Eh to dole in nemo la haula wala quwwata in dinga wanka da ita nace saboda 'yan cikin gida yanzu sun fara samun idanu.
Kawai daga cewa na ga kin sauya, Hajiya. Kawai cewa na yi kin sauya fa, na ganki da sabon agogo, na ganki da sabon ɗinki, kuma ban saba ganin ki da hakan ba.
To yanzu dole ki ganni. Idan baki saba gani na ba, yanzu kin dinga gani na ma kenan da sabon ɗinki. Kin dinga gani na da sabon kaya tunda yanzu na kama hannun kafa da Hajiya, kuma yanzu Hajiya ta ɗaure min gaba da baya duk abin da nake so in yi a cikin gidan nan. Don haka dole yanzu a dinga gani na yadda nake so. Sa'idawa sa ido sana'ar banza. A sa ido sana'ar banza, sai a je a nemi sana'a. Kar ku je ku yi abin duniya. Da haka ku nan kullun jiya yau. Kun ki tsayawa ku nutsu ku canja lamuran ku, kun ga wani ya canja kun sa mai idanu. An zo an sa min ido, ba ni da damar yanzu in sa kaya masu kyau, in sa sabon agogo, in ɗauka wanka na in zo in zauna a ƙofar ɗaki na ma sai an sa min idanu. To wallahi na ɗaura ƙafa ni da ku ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ta yi min munafunci ko gulma akan an ga ina canja kaya, wallahi sai an ji kanmu ni da ita a cikin gidan nan.
Ni dai ban ce miki komai ba, kawai dai na ga abin da ya sauya.
To shikenan, yanzu na sanar da ke Hajiya ta ɗaure min gindi gaba da baya, ta ce duk abin da nake so in yi a cikin gidan nan. Da haka zaki ɓace min da gani ko sai na tashi na rufe ki da duka. Munafukan banza, munafukan wofi.
Allah ya baki haƙuri, ni dai ba zan fasa faɗa ba.
Tafi, tafi ki bani guri kafin rufe ki da duka. Kin zo ni kina har da wani tarkato kai tana leƙe na. To me abin leƙe a jikina? Tunda Hajiya ta ce ni kuma Allah da duk abin da Hajiya ta ce in yi a cikin gidan nan sai na yi shi. Tunda ta canja ni har an fara sa min idanu, ba su da aikin fari ba na baki, sai dai in an ga kayi kwalliya ka ɗan yi kyau a sa maka idanu. To mun ɗaura ƙafa ni da ku mu ci gaba. Ba dai sa ido ba sun kasa samun sana'a, na zo ina ɗan zauna a ƙofar ɗaki ina lazumi na, sun zo ta sa duk raina ya ɓaci. Munafukan banza, munafukan wofi.
Konkon konkon da kwalisa mata.
Oriyar katako.
A'a, Hajiya nawa. Ka fito kenan.
Eh, oriyar katako.
Eh, sanu.
Ya kike?
Wallahi lafiya.
Ya kasuwa kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Kasuwa fala fala.
Shago waje waje siniki ko ta ina.
Alhamdulillah, haka ake so. Ai oriyar katako, 'yan gidan nan 'yan tsiya ne ai. Ki je ki taɓa kan wata ma ina jin mai ƙashin tsiya ce, mai kashin mandarki ta shafa miki talauci.
Allah Hajiya.
A ta nema da ta kin kama wannan harka kin tsaki harkar ka. Wata ma in ga baki san me ta ɗebo ba. Ɗiɗa ɗiɗa ta taho.
Haka ne fa, haka ne. Yanzu ga wannan kuma shinkafa ko ta ina kasuwa waje waje.
Da wake.
Wallahi.
Yawa 'yar albarka, aure katako.
Eh.
Abin da nake so. Dama bashi nake so dan Allah ki bani. Na wake da shinkafa. Ki bani shinkafa kwano 2, wake kwano 1.
Hajiya.
Eh, aure katako. Na jin ki.
Nikan dai lokacin wanda na zo buɗe wannan tebur din.
A'a, ba a ta kira ba, sai an san jan ɗauko buhu. Ba baki da leda, ina da buhu a ɗaki.
Na biya ka kuɗin ka dai ko?
A'a, sosai ba?
Kuma dai na gan ba tare ne mu hada wannan jari ba.
Au, wani katako. Cin mutunci zaki min?
Sabida ba basi.
Ba bashi.
Babu.
Kina nufin ko si bashi in ji ta yaran naku ko?
Ga zahiri na gaya maka ba basi?
Ba damuwa Oriya katako.
Ato, ka je kawai.
Ni zaki wa cin mutunci, Oriya katako?
A ba zan baka basi ba.
Ba damuwa, dama ai akwai aikin dama na ɗauko za a gidan nan.
A je sai an jima.
Ba matsala, dama zan ja wata ƴar kwata. Kin ga daga can?
Okay.
Nan ta nufa. Kin ga ɗakin nan automatically gaba ɗaya tashi za ta yi.
Eh, baka gane wannan ba ne ko a daki na ne ai.
Dakin ki da shi kika to daga Agoma sho?
To ba rami, menene ta kawo rami?
Babban rami kuwa Allah ya kawo shi tunda ke kika nema ki ban bashin shine zaki yi min cin mutunci?
Eh? Hajiya, to sai ya zan baka basi amma da sai ready. Ka san yan wata yana nan yana zuwa ko? Kuma zan baka 3,000 kuɗin kaya.
Eh, haka ne, haka ne.
To yanzu na baka shinkafa da wake sai a sire sai a cikin kuɗin haya naka. Eh?
Ina ruwanki da kuɗin haya ta? Au zamiya zaki min? Oriya katako.
Soki ne ya nema maka.
Oriya katako.
Eh?
In ba za ki bani bashi ba kawai ki tashi daga gidan nan. Ni zan yi kwata kawai. Ki fara neman gida tun daga yanzu, Oriya katako. Ni zaki wa iskanci. Ni zaki wa iskanci. Oduduwa ma ya ci kan karan ya ci kan ubansa. Aikin banza aikin wofi. Kun zo kun lalata ƙasa kun dawo mutane da iskanci. Tashi zaki.
Laifina ne da ban je Gomoso ba.
Da ya je Ogomoso, Hajiya ba za mu yi haka da ita ba. Ina tunani wannan Hajiya. Sai na kai sunan su Ogomoso. Sai an musu asiri ya raba su da wannan gida. Amma fa Hajiya ya fi ni balaki. Hajiya mana ba bai take ka haka ba.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Dakta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata ɗaya, na wata biyu, na wata uku duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Sunansa Ahmad Sadiq. Kuma a yadda na san shi yana da jajircewa sosai akan duk abubuwan da ya sa a gabansa. Yana da taurin kai a lokacin da ya tabbatar da cewa ana yunƙurin danna gaskiya.
Ahmad zai takara.
Kaga maganinsa a sa baccin dole. Har abada ba zai farka ba sai a cikin masa.
Ba zai yiwu ba. Dan nawa ke nan tilo a ce za a kashe min shi a siyasa? To ka gaya musu ba ka buƙatar wani takararsu. Ba za ka yi ba, ba ka so.
Sara da sassaka baya hana gamji taho.
Kamfanin AA Kabuga Productions ke gabatar muku da sabon shirin Nasara Ta.
Kula rayuwa sake matsewa, mutane sake neman mafita suke.
Ba ka da wani boka ko shahararren boka da ka haɗa ni da shi wanda ya sa ni kuɗi.
Ai kuɗin dai magana yin kuɗi ne, ka samu ka gama. Wannan ai iskanci ne da durun wanci.
Abu duniya a hankali. Kada garin neman gira, wallahi tallahi Alhaji a rasa ido.
Wai ka samu har a cikin gidanka ana ma hasada da bakin ciki saboda Allah.
Ai idan na bari Usman ya auri ahalin mu, zuriyar mu, to na ƙagawa zuriyar mu talauci da babu.
Shi yasa kike fitowa kike kakaba masa talauci, kuma kike tabbatar masa da har ya mutu ba zai arziki.
Nasara. Mashirya shirin Muhammad Sani Abubakar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da Allah ya ba mulki ko kuma shugabanci da mutum biyu, wannan mutumin ya gallaza musu, to Allah Ubangiji shi ma ka gallaza masa.
Ka taɓa gani ko ka taɓa jin wanda ya je ya karɓo tikitin mutuwarsa da kansa? To za ka gani a wannan karin.
Ta wace hanya ke?
Yawwa, inda yaron ne ya amsa wannan gayyata, to ya amsa goron gayyatar tafiyarsa lahira.
A shirye nake in ba da raina akan taimakon al'ummata, kuma na rantse da girman Allah, duk wanda ya ce, duk wanda ya ɗaura ɗan mara cutar da al'umma, to mu ma wallahi mun tsaya tsayin daka, babu gudu babu ja da baya, sai mun ga bayansa.
Duk abin da suka neme ka da shi na sharri sai dai koma.
Nasara. Mataimakin mai ba da umarni Salisu S. Sharif.
Nasarar tasa, takamar tasa, izzar tasa, muƙamin nasa, na
Wanda ya bada umarni AA Dan Jummai Kabuga. Nasara ta.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Dandumba Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!